Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni fa yanzu baki da sauran mutunci a gurina.
Wato iskancin naka ma har ya wuce. Ka je ka ɗauko wacce kuke iskancin tare da ita, ka kawo ta cikin ɗakin matarka ta sunna?
Ni kake gaya me ya faru? Kuma ka ce ban da mutunci, to ka dakata ka ji. Zan je in haifi wannan cikin shegen da kai mun je in kai ma uwar kashi ta goya.
Lafiya kuma me ke a nan?
A'a, ai duk abin da kake ina jin ka. Wayan ma yanzu ya wuce ka yi shi a cikin ɗaki na sai ka zo bayi.
Amma yanzu duk lokacin da kike ganin zaki fita, to ki moya, ni kuma akwai otal zan kama, za mu tafi ni.
Ina ƙoƙari ne wajen ganin na kammala duk ayyukan da aka ɗauke ni a wurin aikina. Matuƙar zan riƙa tashi ba tare na kammala aikina ba, idan har wata ya ƙare aka biya ni kuɗin da na ci, na ci haram. Ni kuma ina iya bakin ƙoƙarina wajen ganin na ciyar da ke da halaliyata ne.
Allah ya dawo da kai lafiya. Amma dan Allah mai gida kakka kai dare.
Akwai wasu 'yan mata ne baƙi da aka yi. Ka gane? 'Yan matan nan manya-manya ne ina gaya ma. Eh, na kecare ni.
Duk inda take dole ne a je a ɗauko ta saboda ta zo ta ba da shaida. Cikin da yake jikinki nashi ne ko ba nasa ba.